Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Ni ce dai takun nan abokiyar hira, kuma na zo muku da wani albishir ne. Wato a kwanakin baya ana yawan tambaya ta, abokiyar hira, wai ke ba kya sai da komai ne, ba kya sai da komai? To sai na ji kamar allura kuka yi min kan fara sana'a. To in gaya muku, sai na garzaya na yi ta bincike, na yi ta bincike, na ce to ni wace sana'a zan yi? A ƙarshen ƙarshe dai sai na samo gangariyar sana'a. Kun san har kullum na fi son abin da zai amfane ni ya amfane ku. To na samo sana'a wadda za ta amfani kowa, kuma ba zan buɗe ta yanzu ba, sai nan gaba kaɗan zan gaya muku sana'ar. Amma kuma sana'ar kamar yadda na gaya muku, ta shafi kowa don ta shafi lafiyarmu ne. Saboda haka ban ɗauke wa kowa ba, kowa ya shirin yi min ciniki kafin na bayyana muku sana'ar da na samu, wadda sai da na yi bincike sosai a kanta na tabbatar da ingancinta. Don haka, kar ku karkashe kuɗinku ku ɗan adana su, ban ɗauke wa kowa ya min ciniki ba, sai kowa ya sa albarka a wannan sana'ar tawa. Sannan idan kun ga ingancinta, kun yarda cewar abin da na gaya muku ɗin haka ne, kun ga amfanin shi a jikinku, sai ku ci gaba da min ruwan ciniki. Ban ɗauke wa kowa ba, kowa ya min ciniki. Na gode. Bismillahi Rahmanir Rahim. Farar wuta, kashi na 36. Ina mami? Tambayar ta fito daidai lokacin da wani al'amari ya faru daga can falon Baffa, inda yake zaune a gaban talabijin ɗin da ke gabansa yana kallon labaran NTA na ƙarfe 9n dare. A hannunsa guda, robar rob ce da yake shafa a ƙafarsa ta hagu. Zuciyarsa cike take da tsananin murnar dawowa Abdulrahim. A kowane dare da kuma wayewar garin Allah, fatansa baya wuce ganin iyalansa sun haɗu waje guda. A koda yaushe yana daga cikin addu'arsa cewa Allah kai ya ɗauki rayuwarsa ba tare da ya ga haɗuwar iyalansa waje guda ba. Duk da cewa ya san akwai wani gibi da har abada ba zai taɓa cike a zuciyarsa da ma na sauran al'ummar gidan ba. Wato Jamal. Wayarsa ta yi ƙara daga kan kujerar da yake jingine a bayansa. Ya miƙa hannunsa ta gefe ya ɗauka. Sabuwar lamba ce, bai santa ba, don haka ya ɗauka ya saka a spika. Muryar wani dattijo ke fitowa daga cikin wayar a lokaci guda. Barka da dare yallaɓai. Ina magana da Alhaji Muhammad Mansur Bakori? Barka mu dai. Eh, ni ne Mansur. Ya faɗi yana ajiye robar rob ɗin da ke hannunsa. Kuma kalaman da suka biyo, kalamai ne da babu shiri suka tsaye da duk wani tunani a cikin kan Baffa. Ranka ya daɗe, sunana DPO Umar Nasir. Matarka Hajiya Kilishi tana nan tare da ni. Ƙofar wani ƙaton gidan ƙasa Jawad ke tsaye a jikin motarsa. Idanunsa na kan ƙofar gidan, wanda tarin mutane ke ta fitowa ta cikinta kamar gidan tururuwa. Har yanzu lissafi ƙwaƙwalwarsa kawai take yi na yadda abubuwa ke faruwa da shi bi da bi. Yadda duniyarsa ke tsukiya waje guda, tarin abubuwa na bayyana a gare shi. Ɗaya bayan ɗaya, kuma kowanne baya yin nisa da juna. Kusan minti 30 kenan a ɗazu da Zainab ta gaya masa cewa garinsu ya kawo ta. Garinsu, inda gidansu yake, kuma inda mahaifiyarta take. Mamakin hakan ya harba cikin ƙwaƙwalwarsa da tasirin wani abu da bai san shi ba. Tsayawa kawai yayi yana kallonta, yayin da hannunsa ke kan sitiyarin mota yana ƙoƙarin juyawa bayan sun rabu da Nura. Wannan saurayin da ya masa rakiya har gidan da ya samo lambar da bai tabbatar da ta inda za ta amfane shi ba. A lokacin har sun sauke Nura, ya juya kan mota suna shirin barin gari. Kanta yana ƙasa tana ta wasa da yatsunta. Sai kawai ji ta ce, "Don Allah za ka kai ni gida kafin mu tafi?" Muryarta ta fito ne tana rawa, tana rawa sosai, ta yadda da kyar ya gane me take cewa. Kuma ba shiri a lokaci guda ya tsaye da motar. Allah ya so ba gudu yake ba har lokacin. Ya juyo ya kalle ta, har lokacin kanta na ƙasa. Me kika ce? Ya tambaya da sauri yana kallonta. Gidanmu, a can hanya yake babu nisa. Don Allah ina so in ga Nani. Ta sake faɗi, wannan karan hannayenta na rawa fiye da ɗazu. Kuma kalmar nanin ta haska a cikin kansa, da wata ma'ana da ya taɓa sanin cewa ya riƙe ta a cikin kansa, cewar haka take gaya mahaifiyarta. Da haka ba shirya ce, gidanku, a nan garin kike dama? Ta ɗaga kanta. Nan ne garinmu. Da muka zo na yi zaton ko gida Hajiya ta ce ka kawo ni, sai kuma na ga ba haka ba ne. Wanda ya nuna maka gidan da muka je sunansa Nura, shi ma na san shi. A gidan da mamana take aure yake. Ba shiri hannunsa ya kai kansa yayin da bakinsa yake a buɗe. Kuma a lokaci guda ya tuno da ranar da ya fara tambayar ta sunanta da kuma inda take. Sunan garinmu Yakura, a kusa da Kaduna yake. Haka ta faɗa muryarta tana rawa.
Sai kawai ya gyaɗa kansa ya ce, "Zainab, kin san shi? Amma ya aka biki magana ba, shi ma kuma bai ce komai ba." Ta kai hannu ta share ƙwallon da ta cika idonta a lokacin, sannan ta girgiza kai har lokacin ba ta kallonsa. Bai gane ni ba, bai san ni sosai ba. Lokacin da na tafi ma baya garin, an ce ya tafi cirani. Sai kawai ya haɗe wani abu da bai san sunansa ba a maƙogaransa, yana kallonta. Yana kallon yadda take sunkuye da kanta, da kuma yadda take share hawayen fuskarta. Bai san kukanta na meye ba, amma ya fahimci tsoro take ji. Tsoron tambayarsa take yi don ta je ta ga mahaifiyarta. Shi ɗin ba kowa ba ne har yanzu a rayuwarta. Wani abu da yake jin kamar ya fi tausayi girma, shi ya girma a cikin zuciyarsa a lokacin, haɗi da kuma mamakin yadda abubuwa ke kasancewa bi da bi a rayuwarsa. Ya murɗa kan sitiyarin mota suka juya, kuma yana tambayar ta da kwatance har zuwa ƙofar gidan da a yanzu yake tsaye a gaban gidan, yana jiran fitowarta. Yana jiran yayin da ƙwaƙwalwarsa ke cike da lissafi da kuma tarin tunanin abubuwan da bai san adadinsu ba. A karo na ba adadi hannunsa ya sake danna lambar nan da aka bashi, kuma ta shiga har zuwa bugu na ƙarshe kafin ta sake katsewa kamar ko da yaushe. Tun da ya tsaya a wajen yake kira. Zai iya kirgawa, kiran ya fi kusan sau 10 daga lokacin da ya fara zuwa yanzu. Sai kawai hannunsa ya shiga ɓangaren sako ya rubuta abin da ya san kowa zai karanta, ba zai ɗauki neman da yake masa da wasa ba. Kuma sai da ya tura, sannan tunanin ko bai kwafi lambar daidai ba ya haska a kansa. Sai kawai ya sa hannu a aljihu ya zaro wannan takardar, ya kalli lambar jiki da kuma wanda yake kira, ya ga daidai ne. Sai kawai ya duƙunƙune ta yi wulli da ita gefe. Ya yi wulli da ita daidai lokacin da ƙafafun wani dattijo suka fito daga cikin gidan. Sanye yake da riga babba da 'yar ciki, kowace kala daban-daban. Fuskarsa a murtuke take, babu alamun fara'a ko kaɗan. Kuma da kallo ɗaya da ya masa ya fahimci wane ne shi. Mijin mahaifiyarta. Mijin mahaifiyarta wadda ta ce shine sanadin tahowarta aiki. Maganganu da kuma hotunan ranar da ya fara tambayar ta sunanta ya sake dawowa cikin kansa. Waye ya kawo ki nan? Abokin babana ne. Ina baban naki? A hankali ta ce ya rasu. Ina babarki? Sai da ya lura ta haɗiye wani abu sannan ta ce tana nan, matarsa ce ita yanzu. Kalaman suka daki ƙirjinsa da wani abu da bai san meye ba, amma dai ya san nazarinta yake. Nazarin shekarunta da ya kasa yin kiyasinsu. Ita me yasa bata hana shi ya kawo ki ba? Sai ta sake ɗagowa ta kalle shi, idanunta na nuna wani abu da ya kasa tantancewa. Idan ma tunani take cewa muryarsa ta fito da damuwa ne, zai goge mata hakan yanzun nan. Ba shi da kirki, Nani ba za ta iya hana shi ba. Waɗannan maganganun suka dawo cikin kansa a lokaci guda, a cikin sakanin da mutumin bai kai ga ƙarasowa inda yake ba. Da haka zuciyarsa ta ɗauke shi ta ajiye shi a wani mazauni na daban, daidai lokacin da mutumin ya ƙaraso har zuwa gabansa. Ya tsaya kuma kai tsaye tambaya ta fito daga bakinsa. Yauwa, na ce kai ne Jawad ɗin? Jan haka ya sa ya gyara tsayuwarsa kaɗan sannan ya amsa, yana ƙoƙarin ture abin da ke cikin ransa. Eh, ni ne, barka da fitowa. Sai ya gyaɗa kansa ba tare da ya amsa ba, sannan ya ce ni ne mahaifin wannan yarinyar Zainab da ka kawo. Ya faɗi yana kallonsa don ya ji me zai ce. Amma bai yi magana ba, sai kawai ci gaba da kallonsa. Da haka shi ma ya ci gaba. Ta gaya min tare kuke daga can gidan da take a Abuja. To an gode madalla, za ka iya tafiya yanzu. Kallonsa kawai Jawad yake yi daga inda yake tsaye yana jin maganganun na shiga cikin kansa suna fita ta ɗaya gefen. Kuma sai da ya kai ƙarshe sannan ya girgiza kansa. Ni ma na gode baba, amma a yadda na sani mahaifinta ya rasu, kuma ni ban kawo ta nan don ta zauna ba. Hasali ma wani abin ne daban ya zo da mu nan, kafin in san cewa nan ne mahaifarta. Mutumin ya sake kallonsa a sheƙe, sannan ya ce to ni nake auren mahaifiyarta, kuma shi ɗin wanda ya haife ta abokina ne. Don haka ka gaya min ta inda ban zama mahaifinta ba. Sannan a wani hurumin ne yanzu za mu sake ɗauka yarinya mu baka? Tunda dai ta zo gida ai shi kenan. Dama ita da Yaluwa da ta kai ta, ai ta gaya mana cewar uwar gijiyar tata ta gaji da halinta, ta ce za ta dawo da ita gida. Jawad ya sake girgiza kansa, ya ce ba gajiya suka yi da ita ba, za su dawo da ita ne kawai saboda ni, saboda sun fahimci cewar ina son aure ta, kuma da gaske nake ba da wasa ba. Dariyar da mutumin ya ita ta katse shi daga ƙarasawa, ya tsaya a lokaci guda yana kallonsa. Ai Zainab tana da mijin aure tuntuni, ita ma ta san da wannan zancen. Tun ubanta yana da rai muka haɗa su da ɗan waje na Nura. Baya zaman gari ne, shi yasa ita ma muka tura ta don ta tara kuɗin kayan ɗakinta kafin ya dawo. Nura, Nura, Nura. Sunan ya ɗasa a zuciyar Jawad tare da hoton saurayin da suka sauke a farkon garin yanzu. Wannan saurayin da yake sanye cikin wasu ƙananan kaya, riga da wando, yana washe baki a lokacin da ya miƙa masa 2,000. Sai kawai ya girgiza kansa yana kallon mutumin.
Wannan wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa faruwa ba ko da kuwa bayan babu ransa. Zainab tasa ce, tasa ce har abada. Me yasa kowa baya ganin tambarin hakan da shi yake gani a tare da ita? Ya sake girgiza kansa yana kallon mutumin kafin ya ce, "Ka yi haƙuri baba, amma bana tunanin a yanzu kana ɗaya daga cikin mutanen da za su hana ni aurenta. Saboda me? Na ce saboda me? Ita bata gaya maka da alƙawari akan ta ba tuntuni? To bari in gaya maka, kaf dangin uwarta babu wanda ya damu da su, da na ce zan auri uwarta ta ma gode min suka yi. Dan babu wanda yake buƙatar nauyinsu, sai ni da na ji na gani. Dangin ubanta kuwa babu inda zaka same su, ko wuƙa ka ɗora akan uwar tata kuwa, ba za ta iya gaya maka ba. Daga cirani ya zo arewa bai koma ba. Don haka bari in gaya maka, babu wanda ya fi ni iko da Zainab a yanzu, a duniyan nan kaf, don haka ka kama hanya ka bar min ƙofar gidana. Ta gode da alkhairin da kuka yi mata a can da kuma wanda kai niyya. Yarinya ta dawo gida ba fitowa za ta yi ba. Kai, bari ma in karkare maka, ita da sake fitowa daga gidan nan sai idan za ta tafi gidan ɗana. Dan mahaifiyar ta ma da take takama da ita, ta mutu yau kwanaki 8 kenan. Ta mutu yau kwanaki 8 kenan. Waɗannan su ne kalamai na ƙarshe da Jawad ya ji kafin fuskar Zainab da kuma tunanin halin da take ciki a yanzu ya cika idanunsa baki ɗaya. Anti! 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 Amira ‘yar yayar Hajiya Salamatu wadda ke yawan ziyartar ta idan tana gari. Ta faɗa tsaye daga bakin ƙofar ɗakin baccinta. Tana sanye ne da wata matsatsiyar riga fitted gown da bata fi dukkan lunguna da kuma tudun jikinta ba, yayin da ta sagala ɗan ƙaramin mayafi daga gefe ɗaya na kafaɗarta. Ɗaya hannun nata kuma riƙe da jakarta da take ‘yar mitsitsiya kamar ita. Hajiya Salamatu ta yaye bargon da ta lulluɓe jikinta da shi, ta ɗago kaɗan tana kallonta ta gefe. "Na tafi," cewar Amira. "Yau ma da karatun ne?" Ta tambaya murya tana fitowa a disashe. "Eh anti, 2 to 4 ne lectures ɗin. Za a yi na 4 to 6 ma, amma ba zan tsaya ba." Sai ta gyaɗa kanta. "Daga can za ki wuce gida?" Ita ma ta gyaɗa kai. "Eh, amma idan kina gari zuwa jibi zan dawo." Sai ta miƙe zaune a hankali kafin ta ce, "Ina nan, ba na jin daɗin jikina, ba na tunanin ma zan yi tafiya a kwanan nan." Ta ɗan tsaya kaɗan tana kallon ta. "Momi, me ya same ki wai? Sadiya ta ce jiya ko abinci biki ci ba." "Na sha fruit, ba na jin daɗin jikina ne kawai Amira. Ki je sai kin dawo." Kuma daga hakan Amiran ta san cewa babu wani bayani da za ta sake mata. Da haka sai kawai ta taɓe bakinta kaɗan cikin siririyar muryarta ta ce, "Bye bye." Sannan ta juya tana jan hannun ƙofar da siririn hannunta da kusan dukkaninsa yake a waje. Hajiya Salamatu ta sauke ajiyar zuciya a hankali, sannan ta dafe kanta da duka hannayenta biyu. Ba ta jin daɗi, abin da take faɗa wa kowa kenan tun a kwanakin da suka wuce. Haka take gaya wa kowa, daga waɗanda suka kira ta don cinikayya, har ma wasu daga cikin ‘yan uwanta. Kuma ba ƙarya ta yi ba, da gaske ba ta jin daɗin. Ba ta jin daɗi tun daga wannan ranar da Auwalu ya furta mata magana da ta ɗasa wani irin fata a zuciyarta. Wani fata da ya zage tarin shekarunta na duniya, ya mayar da ita zuwa wani lokaci na can baya, lokacin da take ɗauke da cikin ɗanta, lokacin da take jin abin da kowace uwa take ji, lokacin da abin da ke cikinta ya kusa ƙarasowa duniya. Wannan haƙoro da kuma ɗokin. Za ta rantse irinsa take ji tun daga ranar da Auwalu ya bata sabon fata da bata taɓa lissafawa da shi a rayuwarta ba. Ta miƙe a hankali bayan ta yaye bargon da ke jikinta. Wayarta da ta aje akan madubi ta ja tana kunnawa. 10 miss call daga wata sabuwar namba ya nuna tara a kai. Sai kawai ta ajiye ta sannan ta nufi toilet. Kusan minti 20 tana ciki, ta yi wanka haɗi da wanke bakinta sannan ta fito. Bayan ta shirya ta kwala Sadiya kira, ta kawo mata abin da za ta karya. Sannan ta koma kan wayarta ta ɗauko ta. Ba tare da tunanin komai ba, hannunta ya danna wannan lambar da ta tara a kiran nata. Ta shiga har sau biyu ta tsinke ba a ɗauka ba, don haka ba ta sake kira ba. Sai dai kafin ta kai ga ajiye wayar, wani kiran ya shigo. Lambar Salma ce, ‘yar gidan Kilishi. Mamaki ya ɗan kama ta kafin ta ɗauka. Ta kara ta a kunna haɗi da sallama. "Salma, kuna lafiya?" Bakinta ya furta hakan kai tsaye. "Anti Mami tana asibiti, ba ta cikin hayyacinta tun jiya." Saƙon ya fito tare da buga zuciyarta a lokaci guda. Ba shiri ta karanto salati tun daga farko har ƙarshe. "Gani nan Salma, gani nan zan zo gidan yanzu." Ta faɗa hakan tana jin sauran hayaniyar da ke tashi a cikin gidan kafin Salma ta kashe wayar. Girman saƙon na lulluɓe zuciyarta. Har yanzu Kilishi aminiyarta ce, bata samu wata hujja da za ta yi watsi da ita ba har yanzu. Auwalu bai yi nasara ba. Tana son ta ƙaryata shi duk da cewa zuciyarta ta fi son ta bashi gaskiya. Amma har yanzu ba komai. Ba ta da wani abu da zai nuna mata gaskiya ko akasinta.
Ta sauke ta waya daga kunnenta daidai lokacin da idonta ya kai kan wani saƙo da bata lura da shi ba sai a yanzu. Saƙon text message ne daga wannan lambar, wannan da ta kira a yanzu ba a ɗauka ba. Idonta ya sauka akan harfan saƙon, harfan da suka canza rayuwarta na duniyarta a lokaci guda. Assalamu alaikum. An bani wannan lambar ne da fatan za mu samu bayanin wata mata mai suna Hanne. Iyayena nake nema a wajenta. Please, idan saƙon nan ya shigo, contact me. Ƙarar iska da ke kaɗa ta shiga kunnen Awala a lokaci guda da mutumin da ke tsaye a kansa ya kwance ƙullin da aka rufe fuskarsa da shi. Ya rufe idanunsa saboda tasirin iska da kuma ƙasar da ke tashi a wajen. Yayin da mutumin ya sunkuya yana ƙoƙarin kwance waya da aka ƙulle hannayensa da ita ta baya. Jijiyoyinsa suka saki bayan an kwance hannun. Ya shiga mutsuka su duka a lokaci guda. Sannan ya murza idanunsa kafin ya buɗe su a gaban motar da ke fake a gabansa. Ya kalli kowane gefe a inda suke. Cikin daji ne mai fili gaba da baya, bishiyun da yake iya hange tsilla-tsilla ne. Ya jiyo da kallonsa zuwa cikin motar da ke gabansa, ƙera Odyssey sabuwa. Idansa ya sauka akan ɗan taro da ke zaune a kujerar tsakiya, wadda aka zuge zuwa baya. Gajeren wandon da ke sanye da shi na jiya ne a jikin shi har yanzu, sai kuma baƙar t-shirt. Ya sa hannu ya zare gilashin fuskarsa sannan ya kalle shi. Ni ba ɗan iska ba ne Auwalu. Ba zan zauna tare da kai ba alhalin na san 'yan sanda suna neman ka. Ina da ƙura a lamurana. Idan na bari mutanen nan suka isko ni, ba zan ji da daɗi ba. Don haka ga kanan na sake ka. Idan kun gama daidaita da su, idan har baka mutu ba, zan dawo gare ka. Don haka ka tanadar min kuɗina kafin nan. Yana faɗin hakan yi wani guntun murmushi, sannan yaron sai ya rufe ƙofar mota. Ya zagaya zuwa gaba ya shige. Cikin abin da yake ƙasa da minti guda, mota ta tashi. Suka bar wajen suna tayar da ƙura da ta baɗe fuskar Auwalu baki ɗaya. Sai dai wannan ba shine abin da ya dame shi ba. Ba shine tunaninsa ba. Tunaninsa ɗaya. He's free at last. Da haka ta ina zai fara? Ƙarar tashin jirgin ta ragu a cikin kunnen Jawad. Yana jin yadda tafiyar jirgin ke ƙoƙarin daidaita a sararin samaniya. Yana jin kamar ƙafafunsa na bin gudun jirgin ne zuwa garin da suke dosa. Yana jin yadda tasirin tazararsa da Kaduna ke yagewa a jikinsa. Zaren na yin tsawon da bai san ta ya zai kwatanta shi da sunan ba, face cewar yana barin Zainab ne a baya. Yana barinta a cikin halin da bai sani ba. Halin da bai ko iya ganin fuskarta ba, balle ya iya kintata halin da take ciki. Sai kawai ya koma da baya rufe idanunsa, yayin da a hankali bi da bi abin da ya faru a wannan da suka wuce tsakaninsa da Nura ya shiga dawowa cikin kansa. Ƙarya yake, abin da Nura ya faɗa kenan yana kallonsa a lokacin da yake tsaye a gabansa. Shi ɗin da ya dawo ya sake neman sa lokaci kaɗan bayan rabuwarsu. Dan a tunaninsa tun bayan lokacin da suka sauke shi, sun daɗe da barin garin. Sai gashi cikin abin da ya ƙasa da awa guda, kiransa ya sake shigowa wayarsa da tambayar yana ina. Kuma bai ɓata lokaci ba ya shaida masa inda yake, duk da mamakin da ya kama shi. Wajen da cikin abin da yake ƙasa da minti 10 ya zo ya same shi. Dan kafin ya tsaya ya hango mota, don haka ya to ya iske shi a daidai jikinta bayan ya fito. A wannan lokacin, Nura zai rantse da Allah, duk da ya daɗe da sanin halin mahaifinsa, ba ƙaramin mamaki ne sake lulluɓe zuciyarsa ba. Lokacin da Jawad ɗin ya shaida masa abin da ke faruwa. Farko, ya yi mamaki sosai da ya kasance yarinyar ta zama Zainab ɗin da ya sani cewar a kwanakin nan an rasa zaman lafiyar gidansa saboda ita. Ya san ya kalle ta ne a lokacin da ya fara haɗuwa da su, amma bai mata kallon da zai gane wace ce ita ba, dan a tunaninsa matarsa ce. Mata aure ce, matar da babu dalilin da zai sa ya ƙare mata kallo. Dan duk buɗewar idanunsa, duk irin tarin zunuban da yatsunsa za su lissafa ya aikata a rayuwarsa, babu harkan mata a cikinsu. A ko da yaushe a kowane hali yana daraja mata, yana ba su kima da kuma daraja da ya san Allah ya halitta su da ita. Da haka mace kowace iri ce, baya saka ta a ransa. Mamakinsa na biyu akan mahaifinsa ne. Mamakin yadda kai tsaye haɗa ƙarya, irin wanda dan kawai kore alkhairin da ya san cewa ba zai shafe shi ba. Dan halin da yake ciki ba shi da alaƙa da zuwan Jawad ko rashinsa kwata-kwata. Kawai ya yi haka ne don son zuciya da kuma ƙoƙarin ƙuntata yarinya da ko maraicinta ba zai kalla ba don ya sassauta rayuwarta. Satinsa 2 da dawowa garin lokacin da mahaifiyarta ta rasu. Ya dawo ya tarar ba ta da lafiya, kuma zai rantse kafin mutuwar tata, akwai ranar da kunnensa ya ji tana roƙon mahaifin nasa akan ya dawo mata da ‘yarta don ta yi jinyarta. Wanda sai a sannan shi ya tuna cewa ma tana da ‘ya guda ɗaya da tsohon mijinta. Kuma a lokacin ne ya fahimci inda yarinyar take, dan da kunnensa ya ji mahaifin nasa na gaya mata cewa idan yarinyar ta dawo bai san kuma da wani kuɗi za a dinga samu ana siyo mata magunguna ba, dan shi ba shi da shi. Rigimar da ake ciki kuma a gidan ta faru ne tun bayan rasuwar mahaifiyar tata.
Inda ‘yan uwanta da suka zo suka nemi yarinya, kai tsaye ko sauran matan suka shaida musu cewar ai mahaifin nata ya kai ta can birni aikatau. Saboda haka tun kafin a kai ga share makoki, aka fara sa'in sa a tsakaninsu. Suka tsaya akan cewar sai ya dawo musu da yarinya. Da kyar aka sulhunta wajen bashi wasu kwanaki da cewar ya dawo da ita. Kuma ba su ko tsaya an kai kwanaki 7 ba. Ana share makoki da kwana 3 gaba ɗayansu suka koma ƙauyensu. Sai dai shi tun daga hakan bai ƙara bi ta kan zancen ba ya ji inda aka tsaya ya shiga harkokinsa. Don haka a yanzu da ya riski wannan labarin daga bakin Jawad, har da kuma sunansa, da zancen cewa shi zai auri yarinya da shi ko kamanninta ma ba zai iya zana a zuciyarsa ba. Ƙafafunsa sun yi mutuwar tsaye ne na wucin gadi, yayin da zuciyarsa ke maimaita kowane batu ɗaya bayan ɗaya, kafin ya girgiza kansa a hankali yana kallon Jawad ɗin. Ƙarya yake, wannan zancen ba haka yake ba. A gaskiya babu wani alƙawarin aure tsakanina da yarinyar nan. Ya faɗa maka haka ne kawai don ya raba ku da ita. Waɗannan maganganun su Nura ya faɗa masa bayan ya ƙare masa dukkanin wani bayani. Kuma su ne maganganun da a lokaci guda suka cicciɓo shi daga wata duniya suka dawo da shi wata. Ya ji kamar ya sa hannu ne ya sauke masa wani tarin nauyi da yake yawo da shi a ƙirjinsa. Yana kallon sa lokacin da ya ci gaba da fayyace masa komai. Ka gane? Da shi da mahaifinta abokan juna ne. To bayan rasuwar mahaifin nata ne sai ya auri mahaifiyarta. A lokacin kamar daga ita har ‘yan uwanta sun yi tunanin za ta samu sauƙi ne a wajensa, ko kuma sun ga cewar sun san shi ne, sai kawai suka amince. To ni ban san me yake faruwa ba bayan na tafi, amma dai na fahimci ba ta jin daɗin auren. Kuma da ya tashi tura yarinya aikatau, ya hana ta gaya wa ‘yan uwanta, kamar dole ya musu ya tura ta, irin yadda yake yi wa sauran ‘ya'yan nasa. To sai bayan rasuwarta ne a yanzu, sannan suka dage akan cewar ya da musu da ita. Sai kuma gashi yanzu kun zo. To ina mai tabbatar maka cewar yanzu can wajen ‘yan uwan mahaifiyarta ta zai mai da ita. Kai kuma ya kore ka ne don ya san cewa da zarar ya mai da ita can ba zai amfana da kai ba. Shi yasa ya amfani da sunana ya gaya maka wannan labarin. Amma ina mai tabbatar maka duk abin da ya faɗa babu gaskiya a ciki. Dan ni yanzu ma babu batun aure a gabana. Dan daga farkon bayanin har zuwa ƙarshe ya saurare shi ne da dukkanin nutsuwarsa, da dukkanin hankalinsa da kuma tunaninsa wajen tantance gaskiya ko kuma akasin kalaman nasa. Sai dai duk da iya nisan da hasashensa ke kaiwa, dawowa yake wajen gasgata shi da kuma yadda da shi. Idan aka cire muryarsa, a idanunsa kaɗai yana ganin tabbacin kowace kalma da yake furtawa. Yana jin yadda zuciyarsa da kuma kowane abu mai hankali a jikinsa ke yadda da shi. Don haka a lokacin da ya kai ƙarshe, bai ɓata lokaci bai shaida masa abin da yake son ya masa, bayan Nuran ya shaida masa cewar mutumin ba zai ɗauki lokaci ba wajen sa ya maida ita wajen ‘yan uwan nata. Tunda har an riga an ƙayyade masa wasu kwanaki da sharaɗin ya dawo da ita. Ta, lallai. To, wannan fa shine daga buhu sai tukunya. Au, haka kilishi ta yi ƙarkon kifi? Gaba ɗaya kawai ta faɗa hannun hukuma da ita da masifar tata? To, ga duka alamu dai ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Allah sarki Jawad, ka ga jarabawa. To ai dama haka abin yake. Ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido. Kuma ga dukkan alamu nesa ta kusan matsowa kusa, tunda direct aka haɗa ka da mahaifiyarka. Wai, wa ya ga Hajiya Salamatu ta ga ɗanta? Ko da me ya saurar da za ta yi wa kilishi, tun daga asiri na yana ta buɗewa a hankali. Wa ya gano min Ma'aruf? Wa yake kintata halin da zai shiga idan asirin kilishi ya bayyana? Lallai, akwai tufka da warwara. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurari.